Kyau, kyau. Ya ka Sai da ki ɗanwa. Wai ba ya ba ki izinin ma ki bi diddigi na har ki ga inda zan shiga. Ko ne kamar ba sai kin gaya mu ko ke wace ce. Wato ke da ɗan sanda ko? Me leƙen asiri. To bari ki jin gaya miki. Ko shi ne gidan ki Adam da ya sa ki bai isa ba mu ta ki. Ga shi nan da wannan diddigin ki zo kin nemo ruwan dafa kanki da kanki.
Ke bakar kunama, ki kalle ni da kyau. Wargi ma waje na samu. Kina tunanin waɗannan yaran ƙananan banzan. Ki ɗauka cewa hukumar 'yan sanda ba za su kama ki ba. Kin yi kuskure.
Dakata, dakata, dakata. Ai wannan ta ta ƙare. Zan ji in ci gaba da sabon shiri. Za ka ji sabon tsari na. Ke kuma mai zazzaɓin ta gaba yau kin auri shi ne. Kin ga kwana sai a lahira kenan. Sai ka ji ni.
Haba oga, oga, kar ka ɓata hannunka mana kan wannan ƙarama alhakin. Ka bar mu da ita, ko ya kace?
Shi ke ku yi mata duk tambayoyin da ya kamata ku yi mata. Ni kuma idan kun gama, akwai karatun da nake so zan biya mata. Ina zaune ina jin ku.
Tabbas, in kere na yawo, zabo na yawo, wata ran dole ne a haɗe.
Garanti haka ne. Gashi yanzu ai Allah ya ƙara haka.
Ku bata. Yanzu nan dan sanar da ita karatun da nace zan gaya mata. Ranki ya daɗe, 'yar sanda. Da fatan kin tuna ni. Idan ma baki tuna ni ba, zan faɗa miki ko waye ni. Ni ne wanda na turo yaro na ofishinku domin ya kawo muku abin alheri. Amma da yake ke baki san dawan garin ba, sai kika gwada kwata-kwata ma ba kya so, saboda ke 'yar sanda ce mai gaskiya. Ƙarshe ma kika tasa ƙeyan yaro na cikin sel.
Kai kuma sunanka kenan Duguja?
Eh, ranki ya daɗe, sunan kenan.
Okay, good. Kai ne ka zo karɓan masu fusgan waya?
Eh, ni ne na zo, ai na so ma mu gama da yaran ma kafin ki zo, kuma na ga abin ya gagara da su, saboda haka kawai mu gama da ki.
Dakata. Me wannan kake bani?
A na baki ne kawai na shan ruwa, ba fa wani abin nan bane.
Laifinka guda biyu ne yanzu a nan. Laifi na farko, ka zo belin 'yan ɓata gari. Laifi na biyu, ka zo kana bani cin hanci har cikin gidan 'yan sanda.
Ba haka bane, ba haka bane, ki gane mana.
Officers, officers, ku ɗauke shi, ku haɗa shi, ku haɗa shi a cikin cell tare da 'yan uwansa.
Wannan fa ba wani cin hanci bane, ɗan abu ne kawai an ɗan baki ne ki ɗan. Abin bai kai ga haka ba. Ya, ranki daɗe.
Ku yi gaba da shi!
Ku shiga da shi. Ranki daɗe. Abin fa bai kai ga haka ba.
Barista, wai ka san me yake faruwa?
Wai wannan yarinyar 'yan sandan nan dan taurin kanta na yi ta karɓi kuɗi ma take? Wai ka san babban abin da ya ɓata min rai ma? Dan ba babban yaro na ya tura kuɗi ya tashi mutum, daga ƙarshe ma suka kama yaron da ya aika din suka haɗa hashi suka kulle.
Kuskuren da aka yaji tun daga farko, a ita wannan 'yar sanda da ake ta magana a kanta, darajar ta bai kai ba a ce har an ba ta kuɗi, a aika mata da kuɗi ta ki karɓa.
Gaskiya ne. To yanzu barista, me abin yi?
Wannan ba na abu bane, kuɗi ne kawai da aka kashe. Wannan abu za a yi shi kuma Allah da ya nasara.
Kuɗi ba matsala ta bane. Zan sa maka kuɗi. Amma abin da nake so da kai, da shi duk guja da ya kai kuɗi suka haɗa da shi suka rufe, da sauran manyan yaranmu da suka kama suka kulle, ba na buƙatar yau su kwana a gurin. Ka san abin da nake so da kai, barista? Wannan ba matsala bane, ka tura maka akawun nan ba ka sa ba.
Ba su kwana ban Allah ya hajiya.
To shi ke.
An gama.
Nake, barista.
Ina da godiya, hajiya.
Sauran kuma idan na dawo za ki ji su da kunnuwanki. 'Yar sanda, na bar ki lafiya.
'Yar sanda, 'yar sanda. Za ki iya tuna ni? To ni ne wanda na je police station kai cin hanci. Kika sa aka kama ni aka kulle ni. To ga shi yau an fito da ni. Yau kuma ga ki a hannu.
Kana tunanin cewa ka tsira? I promise, mark my word, I will send you back to where you came from. This is my promise.
Barin wayan nan ma fa jikin ta komai zai iya faruwa.
Ai abin da ya kawo nan dan ba zuwa ne in sanar da kai. Dan sanda Adam fa ba shi da lafiya, yana cikin matsanancin hali.
To, Hajiya, ni kuma menene damuwa na da rashin lafiyarsa?
Dan ba, ina tunanin ka ya tafi, ina lissafin ka ya haɗe. Wannan ai shi zai ba mu damar mu aiwatar da duk abin da muke so, tunda yana kwance bai da lafiya, ba shi da halin yin bincike. Ko ka manta da haka?
Shikenan. Kina so ki ce wannan wace dama ne muka samu wanda aikin zai yi?
Ƙwarai ma da gaske, mai kyau. Wannan ita ce gangariyar damar da muka samu wacce za mu cimma muradinmu kafin ya samu lafiya.
Shikenan. Yaushe kike so aikin ya ci gaba?
Yauwa, kaga a daren yau? A daren yau za a gama komai. Yanzu zan je in ci gaba da shirye-shirye. A daren yau za ku shigo. Ita ma wannan munafukar da take nan, yanzu nan zan je in saita ta ta tafi kafin ku ƙaraso. Ba abin da za ta sani. Wannan 'yan sandar da take hannunku, ka batta da yaranka su riƙe ta. Har sai mun aiwatar da muradin mu, sannan kowa za a sake ta, sai a sake ta.
Shikenan, Hajiya. Yanda kike so haka za a yi.
Yawwa. Ai dama na san kana nan ba wani shege wallahi dan ba. Allah kuwa.
Sai dai ni Hajiya ba koyaushe nake son in dinga dariya ba.
A yau dole ne mu yi dariya saboda yau ne ranar da za mu cika burinmu.
Sauka lafiya.
Na gode. Yawwa, godiya nake.
Sir, na yi ta kiran wayanta ba ta ɗagawa. Kafin na shigo gidan nan ma na kira wayan nata. Gaskiya ba ta ɗaga ba.
Keep trying. Ka san sign network ne, ana ɗan samun network problem haka. Ko kuma wataƙila tana bacci. Amma dai keep on trying.
Okay, sir. I don't think so. Maybe sir, akwai wani abin da yake faruwa. Don Aisha ba ta haka, kuma mun yi da ita za ta na updating na duk wasu ababuwan da suke faruwa.
Yanzu ni gaskiya ka tashi ka je office, ku je ku ci gaba da tracking ɗin numban Aisha. Ni gaskiya jikina ba na jin daɗi sosai. Zan je asibiti. Kuma me yadda za mu yi waya da ku kawai.
Okay, sir.
Hmm?
Okay. Thank you, sir.
Yawa.
Also, Allah ya baka lafiya.
Wai ke ga ki ƙwararre 'yan sanda ko? Kina ganin za ki iya kuncewa ki tsere. To barewa ba ta gujewa yunwataccen zaki. Ki sani kina hannun su Dambali.
Dama an ce na yaro kyau take, ba ta ƙargo. Do you really think you guys will get away with this crime?
Ana kiran ki a waya. In kawo miki ɗauka ne ko in ɗauka in amsa miki?
Please, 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 please.
Kai! Ɗaukan wannan wayar dai iya zamo mana matsala. Ka manta cewa ita 'yar sanda ce.
Sorry oga.
Amsa wayar ta zai iya zamo barazana a gare mu. Kar ka sake wani kuskure.
Shikenan oga.
Gentlemen. So gentlemen, kowa ya zama cikin shiri daga nan zuwa ƙarfe 4, saboda mun gano yadda Inspector Aisha take. So kowa ya zama cikin shiri da mu kai samame wurin. Kun gane?
Me yake faruwa Nadiya? Ne kana zubar da hawaye? ASP ba an ce ba kan lafiya ba? Ku yi mun magana mana kun ƙyale ni. ASP, ko dai ka zo min da labarin an tsinci gawar 'yata ne?
Ba gawa ta aka tsinta.
Dama Hausa sun ce dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai shi.
Kuma tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Kin yi zato za ki amfani da jarabawan da na shiga ki cimma mugun nufin ki a kaina ko? Na san yanzu haka kwakwalwanki da zuciyanki sun shiga ruɗani. Ta yaya hakan ya faru? Hajiya, ba sai kin wahalar da kanki ba. Kwararren ɗan sanda zai bayyana miki yadda ya ceto mutuncinsa da mutuncin aikin ɗan sanda.
Ranka ya daɗe sa. Batun maganar da na fara yi ma akan Ogani shi ne ya ce bari ya zo ni da shi don ya ma bayani da bakinsa.
Okay, go ahead.
Wato yallaɓai, wata matar tsohuwar sanata ne ta yankinmu take son haɗa baki da ita mu sace ɗiyar wannan sanatan wanda ba ita ta haife ta ba don mu samu kuɗin fansa.
Wannan ita ce Sara, wato 'yar mai gidana, ya ɗaya tilo. Idan aka ɗauko aka yi kidnapping ɗinta, nan za ka kawo ta ka ajiye ta. Domin already na riga na biya gurin nan tsawon wata 5. Don haka tana nan ba takura ba komai tunda mun san me muka shirya.
Na fahimci wato tana so ta yi amfani da raɗaɗin da kake ciki domin cimma wani burinta na rayuwa ko?
Duk da na san ina under suspension, amma na san har yanzu ni jami'in ɗan sanda ne. Shi ne na ga ya dace in sanar da wannan magana. Shi yasa na samu shi Sajan Bala, na ce mishi ya kawo ni wajenka mun zo faɗa maka wannan abin da ake ciki.
Ya yi kyau. Dama ire-iren ku muke nema masu gaskiya da riƙon amana. Kuma na tabbatar maka da cewa muna nan muna bibiyar rahoton da aka kawo game da kai don za ka iya jin kira a kowane lokaci. Kuma wani abin farin ciki, ka je ka bibiye ta har lokacin da ta faɗa tarkon mu domin mu samu gamsasshiyar shaida a kanta. Kuma ga mutuminka Sajar Bala, za ku ci gaba da shi da aiki da shi a sirrance har sai mu cimma burinmu a kanta.
Ko matata ban yadda ta san akwai wacce nake jinya a asibiti ba saboda tsaro. Wani lokaci sai na yi sallama da matata, amma sai na zagaya na sake shiga cikin asibitin in je ɗakin da aka kwantar da Sara. Sannu, gaskiya kin auni arziki. Da Allah bai sa kwananki na gaba ba, da baki sallake wannan tarkon ba. Amma yanzu ina ne yake miki ciwo?
Ba ko ina. Kawai dai sai dai wuyana ne yake ɗan mun ciwo. Kuma in na tashi ina ɗan jin jiri haka.
Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Shi ma Allah da zai daina. Wai shin Sara, ya kai abin ya faru ne?
Aunt Salma!
Mene?
Uncle Bash ne fa yake kira.
Hasina!
Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Zargin da muke wa Malam Bash Yau ya tabbata ƙwalo-ƙwalo na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Jahila ba a mata wuci. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta.
Yaya haka?
Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye. In Allah yadda sai na yi arziki da ke besti.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.